أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi Muqaddimatul Izziya li Jama'at al-Azhariyya, wanda mu'allifin shi Abul Hasan Ali bin Muhammad al-Munufi ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Yau za mu tashi a fasali, ya ce: faslun, al-afdalu an yaqifa ar-rajulu al-wahid an yamin al-imam. Wato abin da fi falala ko abin da aka fi so a shari'a shine mutum ɗaya wanda ke sallah da limami ya tsaya a damar limami. Wal ithnani fasa'idan khalfahu. In kuma mutum biyu ne da kuma abin da ya yi sama ko ya karu akan mutum biyu, khalfahu, ana so su tsaya bayan liman. Wa tasahhu salatu al-ma'mum idha taqaddama ala al-imam, lakinnahu yukrah idha kana li ghairi daruratin. Sallan mamu in ya zama idza taqaddama ala al-imam, ya zama yana gaba da liman, sallar shi ta inganta, amma yukrahu, ana karhanta haka nan, makaruhi ne mamu su yi sahu a gaban liman. In ya kasance wato idza kana li ghairi darura, in ya zama ya kasance babu wata lalura, haka kawai suka yi sahu gaban liman, kamar yadda muke gani a masallatai da yawa har na lokacin Juma'a, kaga mutane ba dalili suna gaban liman, to wannan makaruhi ne. Amma in akwai lalura don matsewa masallaci da cikan jama'a har ya zama dole sai an tsaya gaban liman, to wannan babu karhanci, kuma sallar su ta inganta. Wata juzu salatu munfaridan khalfa saffi, kuma yana inganta mutum ya yi sallah shi kadai a bayan sahu in ya zama lalura. Amma in ba lalura, to an fi so mutum ya shiga sahu. Wanda kuma ya sallah a bayan sahu shi kadai, sallar shi ita ma ta halatta, ya halatta ya sallah bayan sahu. Wa yukrahu tafriqu sufuf min ghairi daruratin. Hakanan kuma abinda ba a so shine a raba sahu-sahu na sallah ba tare da lalura ba. Me raba sahu? Wato mutum ya zo ya tsara wani sahu kafin na gaban shi ya cika. Kun ga kenan kamar ya raba sahu. Wa yajuzu an yusalli al-ma'mun fi makanin a'la min makan al-imam. Kuma mamu suna ko kuma mamu yana iya yin sallah a wurin da yake yafi sama, yafi ɗaguwa akan wurin da liman ke tsaye. Wato liman yana wuri, mamu suna sama sama da shi, to wannan babu laifi. Illa an yaqsida bidhalika al-kibr, sai dai in mamun din suna niyan su nuna wato girman kai ne ko wani ɗaukaka, to wannan baya halatta. Fatakunu salatuhum batila, sallar su za ta kasance kuma gurɓatacciya, ɓatacciya. Wala yajuzu an yusalli al-imamu fi makanin arfa'a mimma alaihi ashabuhu. Bai halatta liman shi kuma ya salla a wuri wanda yake ya fi ɗaukaka akan mamu, wato wanda suke abokan shi na sallah. Wato shi mamu ba komai yana sama, liman na ƙasa, amma ba a yadda liman ya zama a sama kuma mamu suna ƙasa. In kana fi ghairi safinatin, in ya kasance wannan haka ba a cikin wato jirgin ruwa suke ba. In jirgin ruwa ne, to wannan kuma akwai sauƙi. Fa in kana yasiran, amma ya kasance liman ya wurin liman ya ɗagu kaɗan, kana yasiran kaɗan ne, ka shibrin, kamar dai tafin hannu, walam yaqsid bihil kibr, kuma bai yi niyya zama cewa akwai girman kai ba, fa inna salata sahihatun. To in haka ne sallah ingantacciya ce. Saboda haka masu gina masallaci su kula, wurin liman mihrab kada a yi shi ya fi shibir. Ba a so ma ya zama daidai da mamu. In ma ya ƙasa da mamu, to wannan babu laifi, amma ya yi daidai da wurin sallan mamu, In kuma ya ɗagu, kada ya ɗagu fiye da wato tsakanin yatsa babba da wadda ake nuni. Walam yaksul kibr, inda kuma wa in kana aksar min zalika batalat alaihi wa alaihim. In kuma ya kasance liman yana wuri wanda yake ya fi shibir, wato daidai tafin hannu ko inci 5, to sallar shi ta ɓaci, kuma sallar mamu da suka yi sallah bayan shi ta ɓaci. Wannan ya nuna musulunci bai son girman kai ga limami, kuma wannan kashedi ne ga limami. Dan an saka liman gaban mutane ba wai kafi su ba ne, saboda haka ba a son wani abu da zai nuna fifiko da wanda kake sallah da su, balle kuma ɗaga kai da sauran abubuwa wanda ke bi halatta. Faslun aljuma'a. Wannan fasali zai magana game hukunce-hukuncen sallan juma'a. Ya ce aljuma'atu fardu ainin, farilla ce wadda ta zama farilla akan ɗaiɗaikun musulmi, wanda za a zo a bayyana wani irin musulmai ne ta wajaba a kansu, amma fardu ainin ne akan kowane mumuni. Wasa'yu ilaiha wajibun, sannan kuma mutum ya yi yunƙurin tafiya zuwa juma'a abu ne wajibi. Alal ba'ir qabla nida'i, ga wanda yake yana nesa ya zama wajibi ya yi tafiya zuwa abun nan kafin a kira sallah, bi miqdari ma yudriku, yanda zai zama zai iya riske wannan sallah. Wa alal qaribi bi zawali shams, abu kuma tana zama wajibi mutum ya sa'ayi in ya zama kusa yake da masallaci daga gushewar rana. Wa qila bil adhan, wani kuma ya ce a'a, daga kiran sallah ta zama wajibi ya tafi. Wal wujubiha sab'atu shurut, wajabcin sallan juma'a tana da sharuɗai guda bakwai. Wayannan sharuɗai su ake kiran shuruɗul wujub. Akwai kuma za mu zo sharuɗai shuruɗul ada, sharuɗan da ke ya wajaba a aiwata ta. Sharuɗai wanda yake wajabtar da sallar juma'a na farko, al'awwal at-taklif, mutum ya zama mukallaf, wato mukallaf ya zama gashi ya balaga kuma yana da hankali. Fala tajibu ala sabiyin wala majnunin wala nahwihima, saboda haka sallar juma'a ba ta wajaba akan yaro wanda bai balaga ba, haka nan mahaukaci, wala nahwihima ko kuma mai kama da su biyun nan. Athani, sharaɗi na biyu shine alhurriya, ya zama akwai yanci, wato ya zama ɗa ko ɗiya. Fala tajibu ala abdin wala man fihi sha'ibatu hurriyatin, saboda haka ba ta halatta akan bawa ko duk wani wanda yake da wani abu tabo na bauta, wato akwai wani abu wanda yake bai zama ɗa cikakke ba. Walakin yustahabbu lahu walis-sabi' huduraha, ko da yake bata wajaba ba, mustahabbi ne da shi da yaro su halarci irin wannan sallah, sallar juma'a. الثالث, sharadi na uku shine az-zukuriyya, ya kasance namiji. Fala tajibu ala mar'atin, sallar juma'a ba ta wajaba akan mace. الرابع, sharadi na huɗu shine al-iqama, ya zama kuma mutum ba matafiyi ba, yana zaune a gida. Fala tajibu ala musafirin illa an yanwi iqamata arba'ata ayyam. Sallar juma'a ba ta wajaba akan wanda yake matafiyi, sai dai lokacin da ya iso garin da ya iso ya yi niyan zai yi kwana 4 a wannan garin, to daga isowan shi sallar juma'a ta wajaba akan shi. Alhamis, daga cikin sharuɗai na biyar, al-istitan, ya zama cewa wato wurin da ake sallan nan akwai mutane suna zaune zaman dindindin, bi mawdi'in yustawtanu fihi, a wuri wanda yake ana zaune zama na dindindin ba zaman tafiya ba. As-sadisu, sharaɗi na shida shine al-qurb, بحيث لا يكون منها في وقتها على أكثر من 3 أميال، وهو القدر الذي يبلغه صوت الرفيع إذا كانت الرياح ساكنة والأصوات هادئة والمؤذن سيتا. Ya zama kuma yana kusa da masallaci. Me ake nufi da kusa? Bihaisu la yakunu minha fi waqtiha ala akthara min thalathati ayyam, Ya zama lokacin sallan nan yana kusa da masallaci, ya zama cewa bai yi nisa da masallacin nan ba fiye da mil 3, mil na Larabawa. Wa huwa alqadru alladhi yablughu sawt. Wani ya yake gane wannan mil din ko nisan wurin nan? Shine kwatankwacin wurin da yake sautin mai kiran sallah zai ji shi daga nisan wurin, amma ya kasance tsakanin tarayya sakina, ba iska, domin iska in tana karkaɗa itace da abubuwa tana da nata sauti, zai hana sautin mai kiran sallah a ji shi. Wal aswatu hadi'a, kuma ya zama cewa sautukan abubuwa hadi'a suna nan a ƙasa, ba sautin motoci ko dabbobi da wasu abubuwa. Wal mu'adhdhinu sayyitan, kuma ya kasance shi mai kiran sallan nan mai babban murya ne. Wa mabda'ul amthal amyal, wa mabda'ul amyal thalathati min al manar. To an ce ya kasance nisan shi ya fi mil 3 na Larabawa, wato nisan da mai kiran sallah ana iya jin sautin shi da sharaɗin cewa ba iska kuma ba saututtuka a gari, kamar sautin makera da sautin motoci a wannan zamani ko dabbobi, an gargaɗo dabbobi suna kuka, wani inda wuri ya yi tsit babu sauti, akwai kwanciyar hankali. To kuma mai kiran sallan mutum ne jahur, wanda yake sautin shi na isarwa, yana da sauti mai girma. To daga farkon abin da ake nufi mil 3 minal manar, daga hasumiyar masallaci. Waƙila min tarafil balad, aka ce wani magana malamai suka ce a'a, ba daga hasumiyar masallacin ba mil 3, a'a, daga gefen gari. Wal mil ala mashhur kama sai ati alf zira. To me ake nufi da mil? Mil na Larabawa shine akan abin da ya shahara, kamar yadda za a zo a yi maganan shi, wato zira'i 2000. Wa tahdid bil masafatil madhkura, kuma ƙayyadewa da wannan nisan da aka ambata, inna ma huwa fi haqqil kharij an baladil juma'a, ana magana ne da wanda yake a wajen garin da ake juma'a. Wato in kana wajen garin da ake juma'a kuma tsakaninka da masallaci mil 3 fiye da ko fiye da haka, to juma'a bata wajaba a gare ka ba. Wa amma man huwa fiha fatajibu alaihi, amma wanda ya kasance yana cikin garin, kuma garin misali yana da faɗi irin manyan garuruwan mu kamar Kaduna, Kano, Lagos, Ibadan, wanda gari ya fi mil wajen 20 ma. To in kana cikin wannan garin kuma tsakaninka da masallacin juma'a ya fi ma mil 3, to wannan ta wajaba a kanka. Walau kana min almasjid ala sittati amyal, ko da masallacin ya kai mil 6, in dai kana cikin garin, to wannan ya wajaba gare ka. Wancan hukunci ga wanda yake wajen masallaci, wajen gari. As-sabi'u, sharadi na bakwai shine as-sihhatu, ya zama mutum yana da lafiya. Fala tajibu ala marid, saboda haka ba ta wajaba akan wanda yake bai da lafiya. Wa in sahha qabla an tuqama lazimatuhu, in kuma ya warke kafin liman ya kabbara sallah, to ta wajaba gare shi. Misali mai tsananin ciwon kai dan juma'a, to zai iya barin sallar juma'a, amma in ya zama ya sha magani panadol da sauransu, sai kuma ciwon kan ya sauƙi, kuma kafin liman ya kabbara sallah, to wannan ta lazimce shi ya je ya yi wannan sallah. Amma in kuma har an riga an kabbar sallah, to shikenan ta faɗi, sai sallar azhar. Wali ada'iha arba'atu shurut. To kuma mutum ya aiwatar da sallan bayan ta wajaba, kuma aiwatar da ita shi ma ana buƙatar sharuɗa su guda huɗu, domin zai yi ta wajaba a kanka amma kuma ba za ka yi ta ba. To me yake wajabtar da sai ka je ka yi ta? Shine al-awwalu al-imamu al-muqim, fala tasihhu afzadan wala bi imamin musafir. Al-imamu al-muqim, ya zama akwai liman wanda ke ba matafiyi ba. Fala tasih, kuma sallar juma'a ba ta inganta afzadan mutane, ɗaiɗaiɗaiɗaikun mutane su yinka sallar juma'a. Wala bi imamin musafir, ko liman ya zama matafiyi. Nan za a yi gargaɗi Ga mutane da suke kiran malamai garinsu su yi wa'azi, alhali shi matafiyi ne, bai yi niyyan kwana 4 ba. Bayan sun kira shi ya yi wa'azi, kuma in ya kasance ya dace da Juma'a, yana kan matafi, wa zai yi ma ƙasaru yake yi, amma ya zo ya sallar Juma'a da su, wannan aka ce fala tasih, sallah ba ta inganta matafiyi ya ja mutanen gari sallah. An ba da istisna'i kawai in sai ya kasance hakimi ne. Misali, gwamna yana zaune a Kaduna, ya tafi Zaria tafiyan ƙasaru, matafiyi, amma da yake ƙasar shi ce, to zai iya jan su sallan Juma'a. Amma shugabannin ƙungiyoyi ba umara ba ne, ba su da wilaya, ba a musu bai'a ba, bai halatta su je gari wai su ce wai za su yi wa mutane sallan Juma'a, alhali ba su da wannan wilaya ɗin. Kuma wanda ya ɗauki shugabannin ƙungiyoyi da irin wannan wilaya, to kuma ƙungiya ta fita daga ta'awanu alal birri wat taqwa, ta koma kuma wani abu na bid'a. Saboda haka a yi kashedi ga malamai da suke zuwa garuruwan mutane suna musallar Juma'a. In sun je, su bar limamin gari ya yi sallah da mutane, su yi wa'azin da za su yi, amma limamin gari ya sallah da mutane. Sai dai in daga zuwan shi ya yi niyan zai kwana 4 cikakku, to wannan ba laifi ya yi musalla. Wasani aljama'a, cikin sharuɗan da ke aiwatar da sallah shine aljama'a, sai an samu jama'a, domin sallar Juma'a da jama'a ke yi. Wa hiya ghairu mahdudatin bi adadin mahsus. To wannan jama'a ita kuma ba ƙayyade ta da adadi na mutane wanda ke keɓantacce ba. Walakin la tujzi'u minha ath-thalathatu wala al-arba'a. Ba za a ce mutum uku su yi Juma'a ba, ba ta inganta, kuma ba ta wadatar musu su yi mutum uku su yi, walal arba'a, haka nan mutum huɗu. Wa ma fi ma'ana zalika, da kuma abin da ke ma'ana haka, mutum biyar, shida, bakwai, duk ba sa iya yin sallan Juma'a, domin cikin sharaɗin aiwatar da sallan Juma'a ya zama akwai jama'a. Bal la budda an yakuna adadan tataqarra bihim qaryatun, ya zama dole ya zama cewa adadi ne wa'anda cewa alƙarya tana iya ɗaukan su, mutanen da za su iya zama alƙarya. Mustaghnina an gairihim, ya zama cewa adadinsu ya sa suna wadata daga waninsu. Aminina, kuma suna masu aminci ala anfusihim, da kawunansu. Wato ya zama ƙarya ce ko ƙauye ne wanda ke suna wadata da kansu, kuma cewa sun samu aminci daga waninsu, cewa ba wanda zai iya afka musu. Wa hadha adad, to irin wannan adad sharɗin fi ibtida'i la fi dawam, sharaɗi ne da za a fara yin sallan Juma'a a wurin, amma ba sharaɗi ba ne in an fara sai wannan adadin kuma an sallame da su. Shi ne wato sharaɗi ne na fara yin sallah, amma ba sharaɗi ba ne na dawwama. Fa in faddu min khalfi al-imam, in ya zama to an fara sallah da irin wannan jama'a masu yawa, sai kuma suka tafi suka bar liman daga wato bayan shi, wa baqiya minhum 12, sai mutum 12 kawai suka rage lissalami har zuwa ya sallame, sahhat, to sallar Juma'a su ta yi. Amma in ya zama ya rage a ƙasa da mutum 12, ko da 11 ne banda liman, sallar su ba ta yi ba. Wa illa fala, in ba haka ba kuma sallar su ba ta yi ba. Wato mafi karanci kenan mutum 12 ya zama an ƙara sallah da su. Athalith, sharaɗi na aiwatar da sallar Juma'a shine aljami', to do ya kasance masallaci mai tattara mutane a yi sallar Juma'a cikin su. Fala tasihhu fi ghairihi, ba a yin sallah a wani wuri wanda ba masallaci ginanne ba. Ba za a iya a musalla ba wurin da yake an yi shi an saka bulo ko an yi abubuwa wanda yake ba gini ba, an saka me yake da suna fila da wasu abubuwa aka ɗaukaka wuri ana sallah, to bai sallah ba ta inganta. Wala ala sathihi, Hakanan baya inganta a mazhab na Malik a rufin kwano saman masallaci a rufe a yi sallah. Wala fi baiti kanadilihi, hakanan ɗakunan da ake ajiye fitillun masallaci, domin da fitillan kwai ake sawa mai kananzir ko abun nan ko kandiri a zuwa rarrataya, to inda ake ɗakin da ake ajiye su shi ma bai halatta. Wa fi ma'anar jami' fi haqqi ghairihi, to in ana nufin ma'anar masallaci ginanne amma a haƙƙin ba limami ba, yani a haƙƙin wanda yake mamu, shi kuma yana da daban. Domin a haƙƙin mamu rihabuhu, rihabun masallaci ta isa, liman bai iya sallah rihaba, dole ya zama cikin ginannen masallaci. Amma mamu da yake shi ba liman bane, za a iya sallah a rihabin masallaci, amma ba zai iya sallah a ɗaki can gefe da aka ƙayyade don ajiye abun nan ba. Kamar zai wani ɗakin janareta mutum ya shige ya yi sallah, ko a wani ɗakin ajiye kaya ya je yinka sallah, sai dai in sahu ya zo ya haɗe da wannan ɗakin, wanda kuma za su buɗe ƙofa ya zama sahu ya haɗe, wannan ba laifi. Wa turuqul muttasila bihi, hakanan duk hanyoyi na zuwa masallaci wanda ke sun haɗu da wannan sahu, idza tasalat as-sufuf, in sahu sun haɗu to babu laifi. Wa daqal masjid, kuma masallacin ciki ya zama akwai kunci, ba son mutane su tsaya suna sallah a rihabin masallaci ko hanyar masallaci, alhali masallaci gashin bai cika ba. Wannan muna ganin shi da yawa, har dai mutanen masu kantuna, mutanen kasuwa, sai ya zama ya zo ƙarshe ya shimfiɗa kan titi, alhali masallaci gashi bai cika ba. Ana so a cika masallaci, in ya cika a shiga rihab, in a wato haraban masallaci, in haraba ta shiga a shiga hanyoyi, ko da sun shiga cikin anguwa, wannan babu laifi, amma ya zama sahu ya haɗu wani bayan wani, jiki bayan ya haɗu da jiki. Warabi, cikin sharuɗai na hudu wanda yake sharuɗai ne wanda yake sallah ba ta inganta sai da su, shine al-khutba qabla as-salah, ayi khutba kafin ayi sallah. Wala tasihhu al-khutbatu illa bi hudur al-jama'a, ita kuma wannan khutba ba ta inganta sai akwai jama'a da za a yi musu, allati tana'aqidu bihim al-juma'a, wanda yake juma'a tana iya kulluwa da su, wato mafi karanci mutum 12. Wa yustahabu anan, in wani na da sharhi in ya gani zai ce wannan fa inna khutba ba'daha, in wato aka ce in an yi khutba kafin sallah, bayan sallah, an zo an juma'a aka yi raka'a biyu na sallah sannan aka khutba, to a ada sai ya sake sallan juma'a. Wa shartu sihhatuha, kuma sharadin ta zama ingantacciya, an takuna bil arabiyya, ta kasance da larabci, wa an takuna jahran, kuma ta zama a bayyane. Fa israruha, to in mutum ya yi ta a asirce, ka kauni ha bil ajamiyya, ko a yi ta da wani yare ba larabci ba, ka adamiya, kamar ba a yi ta ba ne. Saboda haka masu yin huɗuba da wani yare kamar ba su yi ma huɗuba ba ne. Huɗuba dole ta zama da larabci. To wayansu kuma suna cewa a muna gwamutsawa tsakanin larabci da wani yare. To ai ita juma'a sallan na farawa ne daga shigowar liman masallaci. Shigowar liman masallaci yakan tsinke kada wani ya sake yin nafila. In ya tashi kuma ya fara huɗuba, kowa ya shiru sai dai a kalle shi. Ba a son ma amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. In liman na huɗu ba, babu umurni da abin da aka sani da hanawa da barna, sai dai kawai alaika a kanka ka saurari liman. Shi ma liman bai da iko sai ya yi wannan, domin da Allah ce fas'au ila zikrillah, ku yi sa'ayi zuwa zikrillah. Malamai a tafsiri sun ce zikrillah na shine al-khutba, hutubar da ake. Saboda haka min sharti sihhatiha, kafin ba ta inganta illa bil arabiyya. Malamai su daina yin wani yare, turanci, su daina Hausa, su daina Yarabanci, su daina Ibo, su daina yarurruka a cikin sallah. Saka wannan yarurruka cikin sallah wannan bid'a ce, kuma tana iya ɓata sallah in ya zama babu wani ma juzu'i na larabci a cikinta. Allah ya sa mu gane, Allah ya ba mu ikon bin gaskiya. To sai kuma yazo ya ce wa yustahabbu zina bi ahsani thiyab.
Mustahabbi ne, ba wajibi ba, in mutum zai je sallar Juma'a ya saka tufa masu kyau, ya yi ƙawa da mafi kyawun tufafi. Wa qassu shawari, kuma ya rage gashin baki ga maza. Wa taqlimul azafir, ya kuma ya yanke a kumba ko akaifa. Wasiwak, ya kuma aswaki, yani ya tsaftace bakin shi. Wa masu tib, kuma ya shafa turare. Wa nahwi zalika, da irin makamanci irin wannan, wato ya kwalliya, ya gyara kanshi, ya sa turare, ya je cikin nishaɗi, domin ya Juma'a idi ne. Wa yasqutu fardul jumu'ati bi maradin, farlancin Juma'a yakan faɗi da ciwo. Bi fardin ya ta'azzaru ma'ahu al-ityan, wanda ciwon da yake yana ya buwayi mai shi da ya tafi zuwa masallaci. Aw la yaqdiru illa bi mashaqqatin shadidatin, ko yana iya tafiya amma sai da tsananin wahala. Mutum mai ɗingishi, mai ciwon gwiwa, mai abubuwa da yake tsananin tafiya bai iya yi sai da wahala, to shi ma Juma'a ta faɗi a kan shi, sai tsaya gida ya yi sallan azahar. Wa bi tamrid qaribin, ko mutum na da lafiya amma yana kula da wani marar lafiya na kusa da shi, uba ko uwa ko ɗa ko ɗan uwa ko ‘yar uwa, ya zama shi ke musu ingozoma, to wannan yana tsoron ya tafi ya ba su ya je Juma'a, to wannan ba komai, ya tsaya ya kula da marar lafiya, in ya so ya yi sallar azahar. Wa bi khawfi zalimin yu'dhihi fi malihi, ko kuna tsoron akwai wani azzalimi wanda zai ƙwace mai dukiya, zai cutar da shi a dukiyar shi, aw nafsihi, ko koran shi, akwai yan ta'adda wanda za su sace shi a hanya, aw khawfi narin, ko yana tsoron wuta, aw sariqin, ko wani barawo, aw habsil ghurama'i lahu, ko yanda suke bin shi bashi za su gan shi su kama shi su tsare. Wa huwa mu'sirun, alhali kuma bai da wadata. To duk wa'annan dalilai ne da suke faɗar da wajibcin Juma'a, mutum ya koma ya je azhar. Wa bil wahal al kathir, haka nan in akwai laka mai yawa, wal matar shadid, da ruwa mai tsanani, to suna sa Juma'a ta faɗi, mutane su yi sallah a gidansu. Wa akli thawmin, haka nan wanda ya ci tafarnuwa, wal uri, haka nan kuma wanda bai da tufan da zai suturta kanshi, to wannan yana da haƙƙi ya tsaya gida ya yi sallan azahar, domin wajibcin ya faɗi da wa'annan lalurori. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.